Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 29 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 39 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, a wannan masallaci mai babban masallacin Juma'a a sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun tsaya akan hadisi na 52 a cikin littafin Riyadus Salihin, hadisin Abi Yahya Usaid ibn Hudayr, yanda wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙe shi ya naɗa shi, ya ba shi wani mulki ko jagorancin al'umma ko shugabanci. Ala tasta'miluni kama sta'amalta fulanan? Sai manzo Allah ya ce da shi, innakum satalqauna ba'di asaratan fasbiru hatta talqauni ala al-hawd. Za ku gamu da nuna fifiko da bambanci a bayana. Yana nufin idan ya bar duniya za a ga bambanci ba irin mulkinsa ba. Shugabanni za su yi mulki, masu sarauta za su yi sarauta, da waɗanda Allah ya ba su hakkin mutane a hannunsu, wasu daga cikinsu za su nuna asara. In an ce al'asara shine mutum ya keɓanta da wani abu ya riƙe ya hana wasu waɗanda suka cancanci abun, kuma gashi yana faruwa. Ya ce amma ku yi haƙuri hatta talƙauni alal haud, har sai kun gamu da ni a tafkina. Tafkin annabi ana haɗuwa da shi ne a ranar tashi alkiyama. To wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya ruwaito shi da Imam Muslim. Abinda hadisin yake nuna mana, a bai halatta ba a nemi shugabanci. La yajuzu talabul wilayati wal imara, wa man talabaha la tu'ta ilayhi. A ƙa'ida ta addinin musulunci, yan uwa ku fahimta, ba a neman shugabanci. Inda shugabancin nan za a yi shi ne a tsari na musulunci. Idan kuma shawara ce da musulunci ya bayar, to ba a neman shugabanci. Kuma duk wanda ya nema, to ba za a ba shi taimakon Allah ba, kamar yadda hadisi ya zo sahihi cewa duk wanda ya je ya nema, to za a bar shi da dabararsa da wayonsa. To kaga kuma dabararsa da wayonsa ba zai ba shi nasara ba. Amma taimakon Allah da tallafin Allah da agajin Allah yana kan shugaban da dubawa aka yi aka ga ya cancanta, aka ce ya zo aka ba shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Muslim, za ku zo ku nemi shugabanci, amma daga baya zai zamanto muku hasaratan wa nadama, zai zama hasara kuma zai zama nadama. Kuma da yawa ana samun waɗanda suke mutuwar neman kujeru da suke nema ɗin, sukan yi da na sani kuma suna wayo Allah, sun shiga damuwa. Wannan tasdiƙan ne, gaskata abin da manzon Allah ya faɗa ne. To in dai tsarin shugabancin musulunci ne haka aka kawo mana, sai dai kuma tsarin demokradiyya, tsarin turawa, tsarin da ba na Allah ba, tsari ne na wayon ɗan adam, man-made law, dokar ɗan adam kawai. Shi kam a dokar ɗan adam za ka je ka nema ka yaƙi ma, har cewa ake yaƙin neman zaɓe. Wannan tsari ne na duniya, tsari ne na bature, Tsari ne na ra'ayin mutane, amma ba tsari ne na musulunci ba. Malamai sun yi ƙarin bayani akan wannan neman shugabanci a wurare da yawa. A taƙaice dai suka ce akwai inda idan mutum ya je ya tarar da kanshi ba wanda ya fi cancanta duka in ba shi ba, kuma in ya bari wala Allah za a naɗa wanda bai cancanta ba a cutar da mutane, to nan kam ya halatta ya nema, saboda faɗin Allah akan kisar Annabi Yusuf, rabbi ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Ya Allah, ka sanya ni akan taskoki na dukiyar waɗannan mutane, ya ce dan shi mai kiyayewa ne kuma yana da ilimi akan harkar juya dukiya da kiyaye dukiya. Suka ce to a nan kaga a lokacin ai ba wanda ya kai Annabi Yusuf, da haka dan ya nema wannan ba laifi ba ne. Wasu kuma suka ce shari'a ce ta waɗanda suka gabace mu, shar'u man qablana ne, shar'un lana ne, shari'ar mu ce, idan a shari'ar mu babu abin da ya zo ya saba mata. To da dai sauran bayanai. Sai kuma manzon Allah da ya ce satarauna ba'di asaratan, wannan yana nuna cewa lallai a bayan annabi a zamani da zai zo, ba a lokacin da yake rayuwa ba, wannan abin bai zai faru a lokacinsa ba, don ya ce ba a ji a bayana za ku samu fifiko, nuna fifiko da bambanci. Kuma ya ba da shawara ya ce in mutum yana rayuwa a inda ake shugabanci ana nuna bambanci da fifita wasu akan wasu ko da fifita kai, to sai ya haƙuri. Fasbiru, ku yi haƙuri. Wasiyar mu ga annabi kenan, in ka gamu da azzalimin shugaba to kai haƙuri. Shine ya ce fasbiru, ku yi haƙuri. As-sabru ala zulmil Hakim kenan, idan shi shugaban yake ɓanta da ɗiban dukiyar mutane ko kuma da tara duniya, kada a yi fito na fito da shi, matuƙar bai zo da kafirci bawaha, wato a fili ƙarara ba. Dan an zalunce ka, dan an riƙe maka hakkinka, shari'ar musulunci bata ce ka ɗau makami ba, saboda ɗaukan makami yakan sa wato zubar da jinin mutane, da wanda suka sani da wanda ba su sani ba. To kuma kullum shari'ar musulunci tana ƙoƙarin kare jinanan mutane, musamman innocent mutane wanda ba san hawa ba san sauka ba. Yaƙi yana zuwa da annoba da yawa, yana kashe mutane da ba su sani ba, yana kashe yara, yana kashe jarirai, yana kashe matan aure. Yaƙi yakan sa a kashe dattawa da tsofaffi da sauransu. Shi yasa lokacin Sayyidina Usman, an yi a yi faɗa da yaƙi akan abin da ya same shi na zaluncin da aka yi masa, ya ce a'a, ya ce ba sai an yi ba. Ya ce yanzu in na zo za a yi ta zubar da jinin mutane, a yi ta kashe mutane, a yi ta zubar da jininsu. To duk shugaba da ya san me yake yi, idan ya ga wani abu zai jawo a zubar da jinin mutane, to baya bari a yi wannan abun, shi sai ya haƙura da buƙatarsa saboda a tsare jinin mutane. Amma wanda zai ce in za ku ƙare gaba ɗayanku sai an yi kaza, duk abin da za ku yi ku je ku yi, kuma duk wanda ya yi kaza za mu gama da shi, to wannan bai cika shugaba mai tausayi ba, kuma bai cika shugaba wanda ya san ya kamata ba. A wannan kenan. A cikin hadisin akwai bayanin matsayin mutanen Madina, kuma suna daga cikin wanda za su riski tafkin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don ku sun yi haƙuri kuma sun bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi tafkin manzon Allah duk wanda ya je shashi a kiyama baya jin kishirwa, har abada bai zai sake jin kishirwa ba, sai dai ya sha ruwa don sha'awa a gidan aljanna sauransu. Wani abu ya faru wata rana, Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka je yaƙi, dan abin da aka samu ya ta ba wasu mutane ba mutanen Madina ba, ya ta ba su, ya ta ba su al-muhajirun da sauran mutane. Sai su mutanen Madina sai suka ji ba daɗi, Suka ce, ya Rasulullahi, ka ba wa kowa ka hana mu. Ina so ku lura da wannan. Kullum shi ɗan adam in dai ana bayarwa in ba a bashi ba, to fa in dai da bakin magana zai yi magana. Yanzu kun ga waɗannan sahabbai ne. Ya Rasulullahi, ya ka ba wa suwa ne suwa ne, mu baka ba mu ba. Sannan wannan yana nuna cewa ashe in shugaba ya yi wani abu da ba a gane ba za a tambaya, in yi wani abu da ba a fahimta ba za a tambaya. Sai manzon Allah ya ce da su, ayya, ya ce yanzu ku ba ku ga cewa waɗancan mutane duniya na basu ba, abun duniya ne na basu, suna basu duniya sun tafi da duniyar, ko kuma kun tafi da annabi gaba ɗaya. Da aka gama yaƙin ba gidanku na koma, garinku na koma ba. Su waɗancan mun ba su abun duniya, ko kuma wanda ya ba da abun duniyan gaba ɗaya ne kuka ɗauko shi kuka taho da shi. Wallahi kawai sai suka fara zubar da hawaye suna godiya, suka ce ai ya musu dukkan abin da ya musu da sauransu. Abu na biyu, Allah ya faɗa a kan mutanen Madina a cikin Alƙur'ani, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su mutanen Madina da suka karɓi bakuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne mutanen da suke nuna wato wani ya fi su, su fifita wani a kansu. Yanzu hadisin yana magana ne akan aibun wanda zai fifita kansa akan wani, ko ya fifita ra'ayinsa akan na wani, ya fifita san duniyarsa akan na wani, ya yi ta tarawa kansa, shine asara. Al-infiradu bi shay'i amma lahu haqq. Mutum ya keɓanta da wani abu, ya hana mai haƙƙi haƙƙi, shi kuma ya riƙe. To ina so ku gane a hadisin, su mutanen Madina, Ƙur'ani ya yi bayani, sannan hadisi ya yi magana akan lokacin da mutanen Makka suka yi hijira suka dawo garin Madina, suka yi ta raba gonakinsu suna ba mutanen Makka, har ma wasu daga cikinsu matansu na aure sai su sa wata, su saki wata a cikin matansu ta yi idda don wani abokinsu cikin mutanen Madina ya aura. Ka duba isar, wannan shine haƙiƙanin isar, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutum gidansa sai ya je yana son gidansa, sai i datsa gidan gida biyu, ya ce wa ɗan Makka da ya zo, zaɓi ɗaya inda kake so. Haka aka yi. Wannan sahabbai ne masu wannan imanin. Kun ga ai ba su cancanci zagi ba, sai dai yabo, sai dai a yi musu fatan alkhairi, ko ma me suka yi. To shine Allah ya yabe su, suna fifita a wato wasu akan kansu. To yanzu kai abin da aka hana wannan, innakum satarawna ba'di asaratan, kar ka fifita kanka akan wani, kar ka fifita buƙatarka, mamaya, handama, cinyedo, kawai kai kanka ka sani. Ka ta sace kuɗin mutane, kana gine-ginen gidaje, asara. Ka ta sace kuɗin mutane, kana yawo a ƙasashen waje, asara. Nuna bambanci. Kai ta saɗar kuɗin mutane, kana assasa kamfanoni da hannun jari-jari, asaratan. Manzo Allah ce innakum satalqawna ba'di asaratan. Kaga gaskiyar abin da annabi ya faɗa ya faru. ‘Ya'yan manya su ne ‘ya'ya, ‘ya'yan ƙanana su ba ‘ya'ya ba ne, ‘ya'yan masu shi su ne ‘ya'ya, ‘ya'yan talakawa babu su. Makarantar ‘ya'yanka daban, abincin ‘ya'yanka daban, gidan ‘ya'yanka daban, ko naka daban, komai naka daban, amma kuma duk da kuɗin mutane kake yi, asara. To me annabi ya ce mana idan muka gamu da irin wannan shugaba? Fasbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da aka samu kunci, to ku sani cewa zalunci baya dawwama, dole wata ran zai zo ƙarshe, kuma akwai sauƙi bayan kunci. Haka Ƙur'ani ya ce, akwai sauƙi bayan kunci. Kawai ka riƙe ƙa'ida, duk lokacin da kake cikin wani matsi ko wata damuwa, to ka sani cewa wannan matsin da damuwan ba zai dawwama ba. Kamar yadda kuma duk lokacin da kake cikin yalwa da wadata, In a nan duniya ne to bai zai dawwama ba, dole wata ran zai ƙare, ko bai ƙare maka a nan duniya ba zai ƙare maka da mutuwa. Tun ranar da aka ce ka mutu an kai ka kabari an binne ka, kaga ai maganar jin daɗi da manyan gidaje da manyan motoci ai duk sun ƙare. Da haka babu wani abun da yake dawwama. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama a cikin littafin Madarijus Salikin yayi magana akan wannan, ya ce ku duba mutanen Madina a duniya suka zo suka bayar da abin da suka mallaka na duniya, suka fifita wasu a kansu. Kuma da annabi ya zo rabo sai ya fifita waɗancan ɗin dai wasu a kansu har yanzu. Ya ce ashe saboda annabi ya musu tanadi ne na lahira. Ya ce fata'ammal sirrar taqdir haisu qaddara al-hakim al-khabir subhanahu istisara an-nasi ala al-ansari bid-dunya wa hum ahlul isar. Waɗanda ba mutanen al-ansar ba suka keɓanta da duniya, suka so duniya, alhali su kuma 'yan ansar mutanen Madina su in sun samu duniya ne suke bayarwa. Liyujazihim ala isarihim ikhwanihim fi dunya ala nufusihim bil manazil al-aliya fi jannati adnin ala nas. Ashe Allah yayi wannan ne dan yayi musu sakayya a ranar lahira da manya-manyan dogayen gidaje benaye a gidan aljanna. A nan abin da ake so a ce maka ɗan uwa, duk lokacin da kake da buƙatar wani abu ka haƙura da shi ka bawa wani, to wannan yana nuna Allah ya maka wani tanadi na musamman, kai kuma zai baka almanzilul ali, gida maɗaukaki a gidan lahira. Duk lokacin da kana son riga ka ɗauke ta ka bawa wani, to Allah ya maka tanadi a lahira da zai baka babban gida. Duk lokacin da wani abun alheri ya zo kana son sa ka handame ka mamaye, sai ka tuno cewa ai wane yana buƙata, wane ma yana buƙata, sai ka ɗauka ka bashi, to wannan yana nuna cewa Allah ya maka tanadi na musamman da zai baka a gidan lahira babban gida, gidan aljanna, kamar yadda Allah ya wa mutanen Madina. Yace fanzur hina idin fadilatu isarihim wa darajatihi, ka duba falalar isarin da suka yi da darajar isarin da suka yi da kuma irin yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama su, ya ɗaukaka su, ya ba su manya-manyan masaukai a ranar tashi alƙiyama. Ya ce wa zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ya ce idan fa idza ra'aita an-nas yasta'thiruna alayk, idan kaga mutane suna keɓantan wani abu a kanka, kuma kai Allah ya sani kai abun duniya bai rufe maka ido ba, kai in ka samu kana bayarwa, amma mutane suna nuna bambanci su hana ka, kai kuma in ka samu ka bayar, su kuma in sun samu ba sa baka. Fa'alam annahu li khairin yuradu bika. Ibn al-Qayyim ya ce ka sani kakkai bakin ciki, kar ka damu, akwai wani alheri ne ake nufin ka da shi ranar tashi alkiyama. Ya kamata a ce wanda ya bayar shi ma an tashi a bashi, to amma sai aka zo ba a baka ba. Na buga muku misali da annabi ya zo garin Madina, su suka yi isari, suka yi ta rabawa gidajensu suna bayarwa. Abu Ayyub al-Ansari ya ba wa annabi gidan shi, ya ce zo ka zauna. Sahabbai suka yi ta raba gidaje, suka yi ta raba jarinsu, suka yi ta raba matansu, suka yi ta raba gonakinsu, suna ba abokanansu. Kuma da aka zo yaƙi, annabi ya zo ya ɗauki abin duniya yana ta ba wasu ba su ba. Shine Ibn Qayyim ya ce a nan gurin ashe annabi yana musu tanadi ne na musamman wanda Allah ya tanadar musu a gidan kiyama, zai ba su manya-manyan gidaje. To kai ma in irin wannan ta same ka, kana ganin ka cancanta a yi maka wani abu, sai shugabanka ya riƙe bai baka ba, kuma kai wannan haƙurin. Yanzu mutanen Madina ba haƙuri suka yi ba? Fasbiru, kuma ku yi haƙuri, in kuka yi haƙuri Allah zai biya ku a kiyama. Shine abin da hadisin yake nufi. Kuma daman malam Imam Nawawi ya kawo mana shi a Kitabus Sabr ne, littafin da yake magana akan haƙuri. Tayyib, a satin da ya wuce a karatunmu mun tsaya akan wata matsala cewa malamai sun tattauna akan wanda ya tarar da kansa a cikin tsarin mulki na zalunci, wasu sun riƙe maka kuɗi, sun riƙe maka Makaranta, sun riƙe maka asibiti, baka iya zuwa a matsayinka na talaka, sun riƙe maka abinci, sun riƙe maka ruwan sha, sun riƙe maka, sun riƙe maka, sun riƙe kujerun aiki, sun riƙe dukkan abin da za a amfana. Ƙasa ta canja, al'amura sun lalace, ɗan talaka bai da rabo, sai mai doguwar ƙafa ko wanda ake taimaka masa ko aka yi kaza. To sai malamai sai suka ce, idan mutum ya tarar da kansa a irin wannan yanayi, shin ya halatta gare shi, tunda hakkinka ne kana kallo ba a baka ba, ka yi jami'a, ka yi karatu, ka karanta kwas ɗin, kuma ka yi watakila ma ka je interview, ka yi kaci, ko kuma kai ɗin kana da takardar da ake nema, amma baka isa ka je ba saboda baka da matsayi, ƙasa ta lalace, sai masu doguwar ƙafa, sai masu matsayi ko kaza, ko soja ake nema, ga ƙarfi ga lafiya, kai in ka zo faskare ma za ka iya faskare bishiya guda lokaci guda, lafiyar ka ƙalau, gudu daga nan har Iyadu za ka yi ta yi, amma kuma sai ka je sai a kore ka ba a ɗauke ka ba. Wannan duka yana cikin me? Asara. To idan mutum ya tarar da kansa a wannan, ya ga wani hakkinsa an handame masa, an riƙe masa, kuma aka wayi gari irin waɗannan shugabannin sun lalata tsarin mulkin ta yadda sai an ba da kuɗi ko an ba da wani abu ko an ba su kyauta ko kuma an ba su wani kuɗi na cin hanci kafin su baka hakkinka. Aiki ne ka zo nema, ka cancanta, amma ka tabbatar ba za a baka aikin nan ba sai ka shiga ka fita ka ba da wani abu. Kaga wannan asara ce. Me asara? An ware wanda bai cancanta ba shi ake bawa, wanda ya cancanta ba a ba, shine ma'anar asara din. Innakum satalqauna ba'di asaratan. To suka ce to ya halatta ka sa kuɗi ka bayar a dole, ba a san ranka ba, ka bayar a baka wannan. Wasu malaman suka ce ƙwarai kuwa, duk abin da kai ka cancance shi, kai ka san ka cancanci wannan abun, kuma zalunci da tsarin da ake gudanarwa yasa suka ƙi su baka, sai suka yanka maka ko suka kawo wani tsarin da sai ka biya wani abu. Wannan kuɗin haramtattun kuɗi ne su a wajensu. To amma kai ya halatta ka bayar don ka karɓi hakkinka. Shugaba ne watakila ka yi kwangila, ka wahala, ka kashe kuɗi, yanzu ba hakkinka ba ne a baka kuɗin kwangilarka? To sai aka ce sai ka ba da 10%, sai ka ba da 20% kafin a ciro maka kuɗinka naira miliyan 500. Sai ka buga 20% na miliyan 500. Kamar yadda a yanzu da yawa a wasu wuraren haka ake, wallahi. 'Yan kwangilar suke faɗa. Ka kashe kuɗi, maƙudan kuɗi a ƙasar nan. Na farko, kafin a baka kwangilar sai ka sayi kwangilar. Kamar ya ka saye ta? Sai ka saye mutane na kusa da yallaɓai wanda za su maka hanya a miƙa fayil ɗinka a baka kwangilar. A ƙasa irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ƙara mata albarka, sai ka ba da wani abu kafin a shigar da takardarka, kuma a ce sai fa an karɓi kuɗinka, sai a ce to ka je fa kai ta addu'a, oga ya ga takardarka. Alhali sai da ka kashe wasu maƙudan kuɗi kafin a ɗauki takardarka a kai, wadda ka cancanta, kai ɗan ƙasa ne, kana da kamfani, registered company, kana da all equipment da ake nema da dukkan capacity da zaka iya wannan aikin, duk kana da shi. To amma baka isa a isar da takardarka ba sai ka ba da wani abu. Ina so ku lura da wannan saboda wani abu ne da yake faruwa a yau. In ka ce gaskiya da gaskiya zaka bi ɗin, to kana rayuwa da al'ummar da wallahi ba lallai su baka ba. Ba gaskiyar zaka bi, sai a ce ka je ka ci gaskiyar. Kana gani kuma ka cancanta, kuma aikin nan zaka iya, kwangilar hanya ne, gina makaranta ne, gina gidaje ne, wani harka ce ta odar wani kaya, kana da jari, kana da komai, amma ba za su baka ba sai ka ba da wani abu kafin a kai takardarka ka samu approve. Ka ji ɗaya? To bayan ka je ka yi odar kuma ka kawo, an karɓa, an yi amfani da shi. To kafin a yi releasing kuɗinka kuma, to sai kuma a zo a ce to sai ka ba da percentage kaza kafin gwamna ya sa maka hannu, a'a shugaba kaza ya sa maka hannu, a'a shugaban ma'aikata kaza ya sa maka hannu. Irin wannan rayuwar ita muke yi yau a wannan ƙasa tamu da wasu gurare a cikin ƙasashen Afirka kaɗan. Kaga a nan gurin ba wani maganar rashin cancanta, ka cancanta. To in kuma ka ce ba za ka yi ba, ba za su baka ba, kuma kai sana'arka kenan.
To shine malamai suka ce idan ka ɗauki wannan kuɗi ka bayar, ba cin hanci ka bayar ba. Wannan ƙauli na farko kenan da na gaya mana satin da ya wuce. Suka ce ba cin hanci ka bayar ba. Me dalili? Saboda ai ka cancanci abin. Me cin hanci? Ka ɗauki kuɗi ka bayar a baka abin da baka cancance shi ba. Kun gane definition na cin hanci? Ka ɗau kuɗi ka bayar abin da baka cancance shi ba. Yanzu hatta kuɗin da ake tsare mutane, jami'an tsaro suke tsare mutane a hanya, a dole dole ka bayar, ai ba cin hanci ba ne. To me kai masa? Kai ba wani matsala motar ka take da shi ba, ba laifi kai ba, ba komai ba, amma in baka bashi wannan kuɗin ba sai i wulaƙanta ka, ko sai i ɓata ma lokaci, ko ya ce zo mu tafi ofis. Kuma ofis ɗin ma fa in ka je, in nan za ka ba da 2,000 ka ƙi ka bayar, kai ɗan ƙa'ida ne. In ka je ofis ɗin da ƙyar 100,000 ta ƙwace ka ko 50. To me kai? Ba wanda zai duba takardunka. Wani yana zuwa wai yana da wai cikakkun takardu na mota da komai da komai, aka tsaye da shi yana ta wani furkaki, yana kaza kaza, park oya park, ya yi parking, ya zaro takardu yana cikin fushi, ya miƙa mai. Sai jami'in ya ce masa takardu za ka kawo. Sai ce kai baka karatu, ga takardu, yana riƙe yana cewa kai takardu fa za ka kawo. Ya ce oga ga takardu. Ya daɗa duba fijin ɗin motar sai ya daɗa ƙaro wasu. Ya ce kai ba, ya gaya mace kai takardu za ka kawo, ba za ka kawo takardu ba ko? Ya ce ga suna baka. Haka suka yi ta yi, sai da wani ya ce mai kai, kai baka ganewa ne, kai baka fahimta, kai motsi za ka yi, wani abu za ka bayar. Wallahi haka ake a ƙasar nan, haka ake yi. Ba ku ga wani fim da ake nuna, ko fim ne ko gaskiya ne ko comedy ne ba? Dan civil defense ne ya ga wani yaro da gashi furka haka bai aski ba, da bindiga sai zo ce kai zo nan. Ya zo sai ce ya baka aski ba? Sai ce oga aski kuma? Ya ce ɗan iska ne kai ko? Zo nan, zo ka shiga mota. Ya ja shi. Ka san akan me aka ja shi za a wulaƙanta shi a azabtar da shi? Wai akan gashinsa, wai bai aski ba. Yanzu dan Allah aikin civil defense ne ya kama yaro mai gashi? To wai ana so a nuna maka ita wannan Najeriyar komai za a iya yi maka na wulakanci. An canja abun ne, gaskiyar ba a kanta ake tafiya ba. Ku yanzu matasa ne, ku yara, ku 'yan jami'a ne, ƙasar taku ce nan da shekaru. Mune muku wannan bayani ne kar ku zo ku ta maimaita kuskuren da na gaban ku suka maimaita suka yi. Yanzu ana yi kuna jin zafi. To ku ɗin in kun shiga, ku ne jami'an tsaron, ku ne 'yan sandan gobe, ku ne custom ɗin gobe, ku ne immigration na gobe, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne gobe. Hujja ta tsaya akan ku idan kuka je kuka yi ta maimaita irin wannan ƙazantar da ake yi yanzu. Mahallu shahid, kana kan tafiya ba abin da ka rasa, sai wani ya ce sai ka bashi wani abu, in ba haka ba zai wulaƙanta ka. In ka ɗauki wani abu ka bashi, wannan ba cin hanci ba ne, shi ne ya karɓi haram. Saboda ai ka cancanta a barka ka wuce. Amma lokacin da ka zo baka da takardu, ka ce oga ji mana, ji mana, sai kai haka ka dunkula masa ka ƙara giya, to wannan cin hanci ne saboda baka da takardu a motarka. Ko da yake yanzu sun gane sai ce buɗe buɗe, saboda takarda ake dunkulewa a ba su. Eh, ai duk wanda yake da kwaɗayi zai ga wulaƙanci ai. Sai mutum ya wani direba ne na mota haka sai ya tattara 'yan takardu, fasinja ya ce me za ka yi? Ce kai rabu da ni, kai baka san Najeriya ba ne. Duk checkpoint ɗin da ya je titi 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 yana wuta, sai ya dunkule 'yar takardarsa ta exercise, sai ya oga haka haka, sai shi kuma ya karɓa. Ashe wai da sun karɓa aljihun nan suke sawa, ba za su duba ba, suna karɓa sai su sa. Sai ce kaga Amiru, kaga ya sa ko shi na gama da shi. Sai ya je lissafa kuɗin, sai ya je ya tarar da takardu. Ashe an fara ganewa yanzu takardu ake ba su. Daman kuɗin ba na Allah ba ne, kuɗin haram ne, kuɗin zalunci ne. To wannan kawai na baku shine a matsayin misali, wanda izo neman wani abu da i cancance shi, aka riƙe masa hakkinsa, aka ƙi a bashi, aka ce sai ya ba da wani abu.
Ƙauli na farko suka ce idan ya bayar ba cin hanci ya bayar. Ƙauli na biyu suka ce a'a, kar ya bayar. Kun ji wannan? Su kuma suka ce kar ka bayar, duk rintsi kar ka bayar. Suka ce ka ba da dukiya ga wanda ya ci dukiyar wani, ka ba shi wani abu, taimakonsa kake, i'anatuhum ne ala zulmihim, kana taimakonsu ne su ci gaba da zaluncinsu. Kun fahimci ra'ayin? Kun fahimci fahimtar tasu? Duk wanda ya zo ya riƙe maka wani abu ya ce sai ka bashi wani abu, kar ka bashi, in ji su da faɗa. Me dalili? Suka ce dan me za ka taimake su akan zaluncinsu? Yau kai ka bayar, wani ma ya bayar, gobe wani ma ya bayar. Da haka wa taj'alhum yusirruna ala man'in nasi haqqahum, kame da su sun ci gaba, sun doge da hana mutane hakkinsu. Yace wa hadha ta'awunun alal ithmi wal udwan, wannan taimakekeniya ne akan laifi da zalunci. Abu na biyu, manzo Allah shi ya ba da labari, innakum satalqawna ba'di asaratan, sallallahu alaihi wasallam. Amma mai annabi ya ba da shawara, ya ce fasbiru, za ku ga an nuna bambanci, an hana ku hakkinku. Annabi cewa yayi ku haƙuri. Suka ce ai annabi bai ce ka ɗauki wani abu ka ba su ba, ka yi haƙuri lokacin da aka hana ka wani hakkinka, aka nuna fifiko. Wannan in kai haka Allah zai ƙwatan maka hakkinka nan gaba ba tare da ka faɗa cikin wata fitina ba. Abu na uku suka ce to daidai da hadayal ummal fa gulul ne. Me hadayal ummal? Ma'aikaci yana aiki, sai wani ya zo ya ɗauki wani abu da ya shafi wannan aikin sai ya ba shi kyauta, haram ne, gululi ne. Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya gululi, me gululi? Ɗaukan hakkin wani ka ɓoye kafin a raba. To sai annabi ya daɗa bayanin ayar, ya ce hadayal ummal, ma'aikaci ya rinka zuwa yana karɓan kyaututtuka, wannan shi ma gululi ne. Kamar yaya? Yallaɓai ne yana aikin post, yana police station ko yana wani wuri haka kurin, sai wani ya zo ya same shi sai ba shi wani abu. Wataƙila ya zo duba wani ɗan uwansa akan wani kes. Shi fa yallaɓai da ɗin ba shi ya roƙa ba, ka gane fatawar, ba shi ya roƙa ba, ba shi ya ce a bashi ba, amma kawai sai ya ɗauka sai ya bashi. Me yasa ya bashi? Saboda wannan uniform ɗin nasa. Gulul ne, haram ne ya karɓa. Inda ya gan shi a titi ba shi da wannan uniform ɗin, zai bashi wannan abu? Bai zai bashi ba. Kenan duk tsiya ya bashi ne saboda wataƙila nan gaba, ko dai kes ɗin yanzu ko kuma nan gaba idan wani abu ya bayyana a taimaka masa. Shi yasa aka ce kar a ba su. Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, aiki annabi ya naɗa shi kuma zai biya shi akan aikin na karɓan zakka. Ya ce ka je ka bi attajirai masu kuɗi su baka zakka ka kawo. Da Abu Huraira radiyallahu anhu ya je karɓan zakka, masu kuɗi, ina so ku lura da wannan hadisin, masu kuɗin da suke ba da zakkar, kaga zakka hakkin Allah ne, dole su bayar ko? To idan sun zo sai su ce ga na Allah, zakka hakkin Allah gashi, wannan kuma Abu Huraira naka ne. Ku kula da hadisin nan sosai. Wannan Abu Huraira fa mai hadisi an Abi Huraira, shi aka yi wannan harka. Abu Huraira ya tara arziki, da ya zo bayar da kaya da kuɗi sai ya kawo annabi, sai ya ce ya Rasulullahi ga wannan shine na Allah da manzon Allah, zakka kenan. Annabi ya ce wancan fa? Sai ya ce a'a, wannan nawa ne. Ya ce kamar yaya naka? Ya ce eh, waɗanda suke bayar da zakkan ne suke mini ihsani, suke kyautata mini. Ka kula fa, ka kula. Kawai annabi sai ya hau mumbari, mumbari ya hau wallahi, ya ce daga yau Kar in sake sa wani aiki a cikin ku ya zo mini wai ya ce mini wai wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Annabi yayi fada, yayi zafi, ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi? Me yasa mutum bai zauna a gidan babansa da mamansa ba ya gani masu bashi wannan abun za su bashi in yana gidan babansa da mamansa? Wannan karatun yana da nauyi kuma bayi da daɗin ji, sai dai a ji da haƙuri. Me yasa ɗayan ku bai zauna a gida ba ya zauna ya gani? Yana nufin Abu Huraira, da a gidanka kake zaune da na babanka da mamanka, masu kuɗin nan za su baka wannan ihsanin? Ba za su baka ba. Yace to me yasa za su baka ka karɓa? Kenan wannan yana nuna nan gaba in ka zo karɓan zakka, in ba suka tauye zakkar, za ka ji nauyi ka ɗaga musu ƙafa saboda suna maka ihsani, suna kyautata maka. Haka Abu Huraira ya ta kuka ya zubar da wannan abu. Yanzu kamar malamin makaranta ne, ai haƙuri fa, a makaranta muke. Ɗalibi ya yi abin arziki, ya je ya haɗo maka wani abin arziki na alheri ya kawo ma. Za a masa duba guda biyu. Wala Allah yana ƙaunarka, watakila ya ga kuna mu'amala mai kyau da shi, watakila yana cin kwas ɗinka, watakila, watakila, watakila. Sai ya ɗauko ya kawo maka kawai saboda Allah, shi a zuciyarsa dan Allah ya baka, ba wani tunani. Wani kuma mai dabara ne, zai ɗauka ya baka saboda shekarun da suke gabansa za ku iya haɗuwa a wani dalili, ko dai bai yi test ba, ko ya ƙi ya yi assignment, ko kuma ka biyo ta kan takardarsa kuma Allah ya sa ka gane cewa shi ne wannan da ya je kaza ya yi maka kaza ya maka kaza. Za ka ji nauyin ka da shi, za ka ji nauyin ka ɗabbaƙa doka a kansa. Akwai malami a jami'an nan da na sani, ɗalibinsa ne ya je umra ya samo masa wani sabon agogo ya kawo masa, ya ba shi. Ya yi shiru sai ce na gode, na gode, na gode, na gode. Ce ya sa ka karɓa mana? Ce wallahi na gode. Ce wallahi salary na ya ishe ni, alhamdulillah, kuma ba na rena ba ne. Ya ce kaga yanzu wannan agogon naka in na karɓe shi, gobe in na zo na yi test baka nan, in na maka hukunci zan ji ba daɗi saboda agogon da ka bani. Wannan agogon idan na karɓe shi, gobe in ka zo baka yi assignment ba, in na zo ina ba da maki, in na zo ta kan sunanka, watakila zuciyata ta ce kai mai agogon nan ne ba ka ba shi wani abu. Ya ce saboda haka ba zan karɓa ba. Shi ba ma hadisi ya jawo masa ba. To wani zai ce me fiƙihun da ya sa annabi ya ce wa Abu Hurairah haka? Duk wanda yake wani guri da alfarma za ta iya shiga, wani zai iya cewa ka masa kaza, ka masa kaza, ko zai iya amfani da wannan abin da ya maka, to haram ne ya ɗauki wani abu ya baka, don ku ana biyan ka. Yanzu dan girman Allah mu gaya kanmu gaskiya, a yi haƙuri, karatu muke yi. Me dalilin da jami'in tsaro zai tsaya a Najeriya? Me wannan dalilin? Ina neman a bani amsa. Me dalilin soja ko ɗan sanda ko ma waye zai tsaya kurin da babban aljihu yana tsaye kawai yana miƙa hannu ana sa mai kuɗi ana bashi, ana bashi? Saboda me? Bai da albashi? Yana da albashinsa. Wannan aikin fa da yake zo yake karɓan kuɗin zaluncin nan, kuɗin haram ɗin nan, akwai irinsa irinsa suna nan bayan Allah suna neman a ɗauke su ko a ba su rabin albashinsa ma ba a ɗauke su ba. Kawai mutum ya yi amfani da bindigarsa ya rinka karɓan kuɗin mutane. Kawai mutum ya yi amfani da kakinsa ya rinka karɓan. Ordinary ɗan adam ne fa, iya cire kakin nan da kai da shi duk ɗaya ne. Da haka duk jami'in tsaron da yake tsayawa a bakin titi, wallahi duk jami'in tsaron da yake tsayawa a bakin titi yana karɓan wannan ₦100, ₦200, 1,000, 2,000, wallahi yallaɓai, ka irga wannan adadin kuɗi iya adadin shekarun da kai kana karɓa, ka sani cewa cin hanci na haram kake karɓa, kuma sai ya zama maka matsala a rayuwarka kafin ka mutu. Wallahi wa'azi muke muku, ku gyara. Ka tsaya ka yi aikin ka fi sabilillah. In bai zai yiwu ba, ka ce a daina ajiye ka a bakin titi, ka koma ofis kana cika takardu. Amma duk wanda yake tsayawa bakin titi yana karɓan kuɗin ƙamama, ka je ka sallami oga, ka sa wani abu aljihunka, ba za ka yi albarka ba, kuɗin ba za su yi albarka ba. Haka za ka zo ka gama ka yi ritaya da ƙyar, kana neman gadi a wani wuri ma ba za su baka gadin ba. Ka yi denting image ɗinka a wajen Ubangiji da mala'ikun Allah.
Wannan kuɗi na cin hanci a ko'ina ne da ake ba da shi, wallahi haramun ne. Amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Haka duk wani ma'aikaci da yake aiki a wani guri, za a ɗaga, ba ni sunan shi, za a ɗaga teburinsa ko a ɗaga fayil ɗinsa a zura masa wani abu ya karɓa, ya saka aljihu ya wani abu. Wannan kujerar da kake zaune ai ana biyan ka. To don me za a kawo maka wani kuɗi? Albashi biyu za ka ci? Ina yi muku wannan bayani ne saboda ku ɗalibai ne masu tasowa. Wallahi ku nake gani, ku nake tausayawa. Duk wanda yake son albarka kada ya lalata rayuwarsa da karɓar cin hanci da rashawa. Su kansu fa a gwamnatancen fa har hukuma ake da ita ta yaƙin cin hanci da rashawa, amma a suna. Babu abin da ya cuce mu ya lalata mu irin rashin wato tsayawa akan gaskiya da karɓar cin hancin da rashawa. Ɓarawo ya zo ya ba da cin hanci da rashawa, azzalimi ya ba da cin hanci da rashawa ya wuce. Wannan ₦50, ₦100, ₦1,000 da kowa ya zo ya baka, baka bincika shi, baka duba shi, baka aikin da ya kamata a kansa, kake masa haka. Wata ran ɓarawon, azzalimin, ɗan fashi da makamin, ɗan waye ɗin, haka zai zo ya wuce, yanda kowa ya bayar shi ma zai bayar ya wuce. Ba ƙasa ta lalace ba? Kuma mu mutane ba mu da kirki, da kanmu muke lalata wasu jami'an tsaron. Sai ka ce ka ɗan gan shi mana, ji mana oga, zo ka ji, zo mana kai da Allah zo ka ji mana. Sai ka zaro ka ce karɓi wannan, je ka ɗan abin nan, ba ni wuri in wuce. Ka lalata shi. Ya ciyar da 'ya'yansa da haram, ya ciyar da iyalinsa da haram, ya biyan kuɗin haya da haram, ya yi rigar sallah, ya je sallar idi da haram, ya biya wa ubansa kuɗin umra da haram. Ku kiyaye, ba abin da ya kashe mana ƙasar nan, ya lalata mana ƙasar nan irin bala'in cin hanci da rashawa. Wani fa sayin ne yake a wani guri, sayin sa hannu kawai yake yi a wani ofis, kurin sa hannu yake yi. Saboda mutanen Najeriya ba su da kirki, sai da suka lalata mutumin nan. A window ake zo ana miƙawa. Kawai in ka zo sai ka miƙa fayil ɗinka, sai ka zuba wasu kuɗi a ciki haka, sai ka ce riƙe ka gani, karɓi. Duk wanda ya buɗe yana ɗan ɗaga haka, da ya ga kuɗi a ciki sai ya matso da shi ƙasa haka. Wancan wanda ba komai sai ya tara shi a nan gurin. Sai ya gama sa hannu akan wanda suka ba da kuɗinsu, wanda bai bayar ba kuma sai a ce ku je bayan kwana 3 ku dawo. Zulm, zalunci ne wannan, haram. Kuma sai mutum ya yi bayani yawan alƙiyamaci. Hadisin ƙarshe a babin shi ma mun karanta shi, hadisin Abi Ibrahim Abdullahi ibn Abi Aufa, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu kwanakin da ya gamu da abokanan gaba ya ce laqiya fiha al-aduwa, ya gamu da abokanan gaba, ya ce intazara hatta idza malat ash-shamsu qama fihim, ya jira sai da rana ta faɗi ya tashi ya miƙe a cikinsu, ya ce ya ko mutane, la tatamannau liqa al-adu, ya ko mutane ku daina burin gamuwa da abokanan gaba, was'alullaha al-afiya, ku roƙi Allah afiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali, afwa. Yace fa idza laqitumuhum fasbiru, idan kuka gamu da abokanan gaba to ku yi haƙuri. Wa'lamu, ku sani, annal jannata tahta dhilali suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takwabi ne. Na'am, wani aljannarsa sai ya yi amfani da takwabi zai shiga aljanna. Sun maƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce Allahumma munzilal kitab, ya Ubangiji mai saukar da littafi, wa mujriyas sahab, mai gudanar da girgije, wa hazimal Ahzab, mai rugurguza ko rushe rundunoni na abokanan gaba, ihzimhum, ka karya su, ka rusa su, wansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan abin da hadisin yake nuna mana cewa yin tanadi don jihadi saboda Allah da ɗaukaka kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala, tanadin ƙarfi, tanadi don fita a haɗu da abokanan gaba ko da zai yi a faru ya faru, In an haɗu da su kuma a yi haƙuri. Amma ana samun yin tanadi ne da barin saɓon Allah, wattaubatu sadiqa, da tuba na gaskiya. Duk lokacin da musulmi yake so ya yi nasara akan abokin gabansa kowaye, abokin gabanka kowaye, kana neman nasara ta Allah a kansa, to sai ka daina wato saɓon Allah kuma ka rinka tuba na gaskiya. In baka gane ba, duk wanda yake cikin saɓon Allah tsundum, to bai zai taɓa cin nasara akan abokanan gaba ba. Kuma yanzu shine haƙiƙanin blueprint yanayin da muke ciki. Musulmi sun watsar da addini sai kaɗan, mun ƙi mu riƙe gaskiya sai kaɗan. Wani rashin kirkin kafiri si zai ce wa musulmi karkai. Wata ƙazantar 'ya'yan musulmi suke yi sama da 'ya'yan wanda ba musulmi ba. Wani ta'addancin da zubar da jinin duk musulmi ne suke yi, ba wanda ba musulmi ba. Ko kun sani yanzu a ƙasar nan akwai ɓarna da ta'addanci da zubar da jini da ake yi, abun Allah ya isa, wal iyazu billah, musulmi suke yi. Duk wanda yake ɗaukan makamin yake wannan abun, ɗan uwanka ne musulmi, in ya gama zuwa yake yana ƙadika mata sala. To yaushe al'ummar da bata iya gyara kanta, ta yi wa kanta wa'azi, ta shiryar da 'ya'yanta suka gane haɗarin zubar da jini da kashe al'umma ba, yaushe ne waɗannan mutane in sun je sun gamu da abokanan gaba za su yi nasara? In an je gidan giya 'ya'yanmu ne. Duk inda ka je kurkuku aka gaya maka dindazin ɓarayi yaranmu ne, fashi da makami yaranmu ne, zinace-zinace yaranmu ne, neman maza yaranmu ne, luwaɗi yaranmu ne, ƙazanta duk yaranmu ne musulmi. Ha, ya za a yi su ji tsoronmu? Ya za a yi mu iya takale musu hanci? Ya za a yi mu ce kar ku yi su yadda ba za mu yi ba? Ba mu da gaskiya. In kasuwanci ne ka haɗa alaƙa da wanda ba musulmi ba, kai za ka fara cutarsa. Da wanda ba musulmi ba a ƙasar nan ya yadda ya aminta ba yanda za a yi musulmi ɗan arewa ya ci kuɗinsa ya cuce shi. Yanzu ko cewa ake duk harkar da za ka yi in dai musulmi ne ɗan arewa to ka bi hankali. Wallahi mun ɓaci, ɗabi'unmu sun lalace. To wannan sakin layin da sakin hanyar da muka yi shi ya ja mana muke baya-baya kullum. Da haka ku yi haƙuri ku bi Allah. Sannan ana son yin addu'a lokacin da aka shiga cikin tsanani. Dan annabi ya yi addu'a, Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal Ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Duk lokacin da ka shiga damuwa ka koma ga Allah. Mai hankali mai tunani a cikinmu shine in ya shiga matsi sai ya tuna Allah. Mara hankali a cikinmu shine in ya shiga matsi sai ya je kama wani Allah. Da haka kar ka manta duk damuwa, duk wani abu da ka shiga, koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan yana nuna mana annabi yana da tausayi ga sahabbansa, kuma yana da tausayi ga al'ummarsa sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma ba a dogaro da alfahari da ƙarfi. A'a, sai an roƙi Allah ya ba da nasara. A ranar yaƙin Hunain, ghazwatu Hunain, Allah ya ce wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sahabbai ne aka je yaƙin Hunain suka gansu da yawa da yawa da makamansu da waye da waye. Kawai sai suka ce ha lan nughlaba al-yawma min qillatin. Yau dai in dan saboda mu kaɗan ne to ba za a taɓa yin galaba da nasara a kanmu ba. Ayya, maimakon su ce ba yawan mu muke nema, muna neman madadi da taimako da agaji daga Allah, ba su yi haka ba, sai suka ce yawan mu ya kai ba a isa aka da mu ba. Sai gashi malam kafiran nan suka yi likimu, sahabbai sun gangara sun shiga wani kwari kawai, gangara wanda suka sai aka rinka musu lalai maraba da kibiyoyi.
Gabar da yamma kibiyoyi, kudu da arewa, sama da ƙasa kibiyoyi. Aka kashe mutane, wasu suka juya baya. Sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kafe, ya tsaya tsayin daka. Wasu ma suna ganin kamar an kashe annabin ne sallallahu alaihi wasallama. Daga baya ake musu sharhi cewa wannan maganar da kuka faɗa cewa kuna da yawa shi yasa Allah ya nuna muku yawan ku ba shi ba ne, ƙarfin a wajen Allah yake. Da ka ku nemi taimako a wajen Allah. Duk lokacin da kake da dukiya ko kake da ƙarfin mulki ko sarauta ko kuɗi ko kai wani jami'i ne, kar ka yi alfahari da wannan kujerar taka. Akwai lokacin da zaka zo ka cire kakin naka ka ruga da gudu, kana gudun ma kar a yadda ma a ce da kai kai jami'i ne. Wannan ƙarfen da yake hannunka zaka gama harba shi gaba ɗaya, kayan aikin ya ƙare, da shi da kara duk ɗaya, da shi da gora duk ɗaya. Ka gama harbe-harben baka gama harbe su ba. Da haka taimako a wurin Allah ake nema, shine kaɗai yake taimaka. Mai hankali baya alfahari da dukiya, mai hankali baya alfahari da mulki, mai hankali baya alfahari da sarauta. Ku yi haƙuri idan kun gamu da abokanan gaba, in ta kama an haɗu ɗin, don wannan haƙurin shine wato dalili da zai baku sabati da tabbata. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya ga masu yin yaƙi saboda Allah cewa su samu salahul qulub wa salahul amr, zukatansu su gyaru kuma al'amuransu su gyaru. Sannan kuma ya koya musu abin da suke buƙata a gare shi don su ci nasara, shine su riko da Allah da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana so bawan Allah ya rinka tawassuli da sunannakin Allah maɗaukaka a lokacin da duk yake neman wani abu a wajen Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahimu, ya Almaliku, ya Alquddusu, ya Assalamu, ya Almu'min. Sunannakin Allah nan da ka san su, ana so idan za ka yi addu'a ka rinka zuwa kana ɗaga hannu kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da su. Kuma an ba manzon Allah jawami'ul kalimi, wato kalmomi gamammu, kalma ɗaya sai ga tana ɗauke da ma'ana dubu miliyan inda annabi ne ya faɗe ta sallallahu alaihi wa sallama. Babban saƙon da hadisin yake nuna mana, ka daina burin gamuwa da abokin gaba. Malam, kana da bindiga a gidanka, kar ka ce ha Allah kawo ɓarayin nan yau. A'a, wataƙila za su zo da bindigar da ta fi taka ƙarfi, in suka harba guda ɗaya gidan naka za su rugurguje gaba ɗaya. Akwai bindiga ɗaya da an harbi gidanka za ta saukar da benen ta kifar da shi, ba wai ɗan adam ba kaɗai. Kar mutum ya ce ai yau ya yi tanadi a shirye yake wane ya zo. Ba a yin alfahari, ka ce dai kana neman Allah ya yi taimako gare ka a ɗan abin da kake da shi ka mallaka. Kuma idan gadara ce ta dukiya, shi ma kar ka yi. Ba mamaki akwai wani rigar ka ta fi tasa kyau, kana jin ka fi shi kuɗi, amma wallahi ya fi ka kuɗi. Ba alfahari da alfarma da matsayi da ake da shi a ƙasa. Yau mu za a yi wa kaza, an isa, akwai wani ɗan abu kaza da ya isa a ƙasan nan, mu da muke da kaza muke da kaza, wane na kaza ne. A'a, kar ka yi wannan, za ka ji kunya wata rana. Akwai masifar da za ta zo waɗannan duk ba su isa su fitar da kai ba wallahi. Kun ga tarbiyyar musulunci malam ita ce babbar tarbiyya mai daɗi. Za ta koya maka tawadu'u, za ta koya maka ƙanƙan da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa suka ce adamul ijabi bil kasra wal ittikali ala al quwwati, wannan duka abu ne da ba a so. Sannan kuma yana kawo qillatul ihtimam bil adu, rashin himmatuwa da tanadi akan abokanan gaba, kuma wannan daga baya zai iya jawo maka matsala. Sannan haɗuwa da abokin gaba ko yaya, wallahi ko da kana da mota mai ƙarfi babba, ka ce wai dan wani ɗan ƙaramin ɓarawo ya zo maka za ka take shi ka wuce, kuna makamancin wannan, to zai iya zuwa ya yi maka wani abun da zai iya tsaye da kai dole. In ya je ya sare hanyar gaba ɗaya fa, akwai hanyar da bom suke sa mata, ka taho da gudu ga darar ba za ka tsaya ba, to sun saka wa hanyar bom sun gutsire ta gida biyu, ka ƙi ka tsaya, ka danna gudu, ka je ka faɗa rami, sun zo sun same ka a rami, me aka yi? Kar ka yi haka. Kuma ko da ilimi mutum yake da shi, gadarar ya yi karatu a jami'a, zai je jarabawa, ana jiran wane ya zo ya mana jarabawa, zai duk abin da wane ya tambaya wallahi sai na ba da amsa. A'a, Wataƙila ya tambayi wani abun da kana gyangyaɗi a lokacin, ko ka fita fitsari baka dawo ba, ya faɗi abun. Kuma a group discussion ɗinku ba ku yi biya ta kan shi ba, kuma baka san shi ba. Haka ba a alfahari da yawan karanta hand out ko muzakkira cewa ai na gama da wani. Ka san ɗalibai ya ce a cike ba wani wani wallahi na gama da shi, duk wani abu na gama da shi. A'a, ba a yin haka. Sai Allah ya baka mamaki, ka zo a tambaye ka abun da ka karanta ɗif ka manta shi. Gashi jiya fa kwana kai ƙarfe 3:30 na dare ka yi ta buga shi, yanzu kuma ka zo har minti 10 ta kusa karewa ka gagara tunowa. Allah ne ya barka da dabararka ya riƙe abun, saboda baka nemi taimakon Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wannan dai shine ƙarshen kitabu sabri ko babu sabri. Insha Allah sati mai zuwa sai mu tashi babu sidqi, babin da ke magana akan gaskiya. Allah ya samu cikin masu gaskiya, kuma Allah ya ba mu haƙuri. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin summa amin. Assalamu alaikum. Shi menene hukuncin waɗanda wai suke sallah a kabarin annabi? Ai ba wanda yake sallah a kabarin annabi, ba wanda yake da iko ya sallah a kabarin annabi. Sam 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 sam, saboda gurin a kewaye yake, a rufe yake, a killace yake, kuma ba yanda za a yi ka je cikin kabarin, sai dai ka hango shi ka leƙo. So bai zai yi kai sallah a cikin kabarin annabi ba. Amma wani ya gaya maka to kuskure ne. Wannan ya ce, akaramakallahu, sharaɗin sallar shafa'i da wuturi dole ne sai an karanta suratul A'la, sabbi isma rabbikal a'la, da qul ya ayyuhal kafiruna, da kuma Falaki da Nasi da kulhuwa? A ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne. In ka ga dama ka yi, an dai ruwaito ana karanta waɗannan ɗin. Duk abin da ka karanta a cikin Alƙur'ani, ko menene ka karanta a cikin Alƙur'ani ya halatta. Faqra'u ma tayassara min alqur'an. Akwai riwayar da ta zo ma maimakon sabbi hisma rabbikal a'la, idza zulzilatil ardu zilzalaha ake karanta. Da ka kowace sura ka karanta a kowace sallah to yayi. Haka raka'atanil fajr ma a ko me ka karanta yayi. Kawai dai ita raka'atanil fajr ba a son a tsawaita karatu a cikinta, ita da wurwuri ake gamawa. Nana Aisha ta ce ban taɓa ga sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin ta da wuri ya gama ba irin shafa'i da irin raka'atanil fajr. Allah ganar da mu. Wannan yana tambaya yana cewa a shi ma'aikaci ne a inda ake yin passport, ana aikin passport, ko kuma yana aiki a airport. Idan ya yi wa mutum passport sai ya ji daɗi sai ya ba shi wani abu, ko kuma in ya yi wa mutum booking ɗin jirgi ko ya yankan masa boarding pass ko na makamanci wannan, sai ya zo sai mai ihsani, shi ma yana cikin haram? A'a, abin da ake nufi, duk abin da yake aikinka ne na dole sai kai wa mutum shi kuma ya zo ya biya ka wani abu akan wannan aikin, shine haram. Amma abin da aikin ba dole ba ne ka yi masa, sai ka yi masa sai ya zo ya baka wani abu, wannan kyautatawa ce, ba shi ake nufi ba. Saboda abin da malamai suke nufi da cin hancin, wato ku riƙe ƙa'ida, duk kuɗin da wani ya baka wanda wannan kuɗin da ya baka ko a wurin passport ko ba a wurin passport ba, ko a airport ko a jami'a ko a sakatariya ko a presidency ko ma a ina ne, sai mutum ya ɗauki wani kuɗi ya baka, wanda wannan kuɗin da ya baka zai iya yiwuwa nan gaba ya zo ya nemi wata alfarma ka wuce masa, ka yi masa wani abin da bai cancance shi ba, ka ɗauka ka bashi ko ka masa, to ya zama cin hanci. Kenan ya baka wannan kuɗin ne saboda nan gaba idan ka zo ka wutar da shi. To sai a kiyaye. Ina fata ana fahimta. Amma yanzu misalin Kana wani aikin sai wani ya zo ya saka wani abu sai ya ɗauka ya baka ya maka ihsani, kaga ai ba wani abu, ba laifi ba ne. Kana aiki misali a passport, ya je ka masa passport, ka kawo masa har gida, ya ji daɗi. Yanzu kaga ka ɗauko ka kawo masa har gida, ai ba aikin ka ba, ba aikin ka ba ne, amma ka masa wani abu na hidima sai ya kyautata maka, wannan ba laifi ba ne ba. Ko wataƙila ya maka, ka masa wata zirga-zirga, ka je wuri kaza, ka ɗauko takarda, ka yi masa kaza, wanda baya cikin aikinka na dole dole, ka ɗan masa wata hidima sai ya ɗauki abin kyautata ya baka, wannan ba cin hanci ba ne. Abin da ake nufi da cin hanci, ka ɗauki wato gulul ɗin da manzon Allah yake faɗa, ka ɗauki wani abu a baka nan gaba da in an zo za ka iya yin wani abu na rashin gaskiya. Misali wancan kissa da muka kawo ta karɓan zakka, a ɗauki kuɗi a ba da, wannan kuɗin zakka ne, wannan kuma kuɗin naka ne. Abinda malaman sharhi na hadisin suka faɗa, suka yi sharhinsa, suka ce to kenan zai iya yiwuwa nan gaba in aka zo za a karɓi zakkan nan, wani zakkarsa bata cika ba a ɗaga mai ƙafa, ko kuma wani maimakon ya ba da cikakkiya ya ba da rabi. To kaga wannan kuɗin da ya bayar ya yi amfani, ya yi tasiri, ya hana ka kai masa me, kai masa aikin da ya kamata kai masa. Allah ya mana afuwa, Allah ya samu dace. Wannan bawan Allah ya ce shi a da larabci ya rubuta, ya ce yana so ya zama malami mai da'awa, mai karantarwa da ilimi mai amfani. Wai me ya kamata ya lazimta a tun daga jami'ar Bayero ɗin nan da yake ciki da kuma idan ya bar jami'a? Yana buƙata a taimaka masa da addu'a. Yana da himmar kafin ya bar gidan nan yana so ya haddace Alƙur'ani. Na farko dai alhamdulillah, tun da ka shigo jami'a ka zo gidan karatu ai, da wanda yake karatun boko da wanda yake karatun addinin musulunci, duk wanda ya ga dama ya zama ɗalibin ilimi na ƙwarai da zai iya amfanar da mutane zai iya yi. Akwai waɗanda ba ma Islamic studies ɗin suka karanta ba a jami'a, amma tsabar himmarsu da bincikensu da lazimtan malaman addini da darussan ilimi, sai da suka wayi gari Allah ya taimake su suna faɗaɗa bincike, suka zamanto gagara badau a cikin ilimin addinin ma. Ga bokon suna da shi, kuma su suna da wani kaso na musamman akan abin da ya shafi ainihin wato a ilimin addini. Yanzu a wannan jami'ar ta Bayero akwai shekarun da aka ɗauka ana yin musabaka ta Alƙur'ani, waɗanda suke cinye musabakar ba 'yan Arabic ba ne, ba 'yan Islamic studies ba ne, ƙur'ani gaba ɗaya 'yan medicine ne. Ɗalibin da yake karatun medicine fa kuma ya zo ya shiga musabaka Alƙur'ani a jami'a kuma ya cinye kwano gaba ɗaya. To kaga wannan yana nuna a ce abin himma ne da ƙoƙari. Wani ɗan political science ne amma ya fi ɗan Arabic iya larabci. Me yasa? Saboda lazimtarsa da sha'awarsa da kishinsa. Wani mathematics yake yi, wani Hausa yake yi, amma kuma yana da'awa a garinsu ko yana da'awa a masallacinsu. Shi ilimin addini albarka ne da shi, naci yake buƙata da ƙoƙari da sa abun a rai cewa zan yi, kuma da Allah ya taimake ka, ka rinƙa zama a wajen malamin da za ka ƙaru da shi kuma ka amfana da shi, da kuma addu'a da roƙon Allah. So wannan hanya da ka ɗauko ta ƙoƙarin haddace Alƙur'ani, gaskiya babbar hanya ce da take taimakon ɗalibi ya zama yana da buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa da kuma wayewa a cikin addini. Ana kyautata zaton wanda ya haddace Alƙur'ani izu 60 to ya shirya sosai da zai shiga harkar karatu da karantarwa, musamman wanda bayan ya haddace kuma ya yi ƙoƙari ya nemi sanin fassarar abin da ya haddace. Bayan mutum ya je ya ta rugurguza hadda, ya haddace amma kuma bai san me yake faɗa ba. Wannan kuma gaskiya wani rauni ne da muke da shi a makarantunmu na Islamiyya da makarantunmu da muke koyawa yara hadda Ƙur'ani. Mutum ya zo ya ta hadda, ya ta hadda, bai san me yake faɗa ba. Wanda ya kamata in an koya mutane karatun Ƙur'ani to da hadda Ƙur'ani, to kuma a rinka musu sharhin abin da ake koya musu. Saboda shine in mutum ya zo yana sallah yana karanta wasu ayoyin zai yi kuka, kuma in ya ji ana karantawa zai ji ya karkada saboda ya san me yake faɗa. Amma ka zo ka ga gardi a wani gurin, gardi ne ya haddace Ƙur'ani amma ya je yana zaune a teburin caca, wai an cinye shi, har an sa masa ganye a kunnensa, gardi. Kaga karatun daban, bai san me yake a nan ba. Ko kuma kaga gardi ne ya haddace Ƙur'ani amma bai iya sallah ba, bai iya ba abin da ya iya. In ka tambaye shi Bai san fassara abin da yake. Wannan ya kamata mu samar da sabon tsari wajen koya wa yaran mu Qur'ani, mu rinka koya musu tare da sanin ma'ana, ko da ba su haddace fassarar ba, amma alƙalli su rinka sanin me suke faɗa, dan zai taimaka musu ƙwarai da gaske wajen jin tsoron Allah da kuma ainihin kafuwa. Samun lugar Larabci tana taimakawa wajen samun ilimin addini. Karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauraron sharhin su da fassarar su daga bakin malamai ƙwararru wanda Allah ya ba su ilimi a kai yana daɗa makkana ɗalibi. Kuma wannan jami'ar da kuke gani, rayuwar jami'a, wallahi da yawa akwai ɗaliban da a cikin jami'a, karatun jami'an nan suka amfana, suka koma garrukan suka zamanto wasu malamai garrukansu. Yanzu yaro ne ɗan nan jami'an ne, boko ya karanta, ya tafi masters wata ƙasa ta Turawa. Ɗan irin zama a harkar Islamic da MSS programs nan da ake. To da ya je makarantar boko ya je yi, ana zuwa kawai da aka duba shi wata rana ya zo da babbar riga, an zo sallar Juma'a, sai kawai aka tura shi, aka ce to duk yawanci Turawa ne da 'yan ƙasashe, sai aka ce kawai ka zama limam, ka zama ka rinka mana huɗuba. Ya ce wallahi haka suka angiza ni malam. Ya ce a lokacin na gane muhimmancin hudubobin da limaman nan suke, da na sani da na karɓa na riƙe su na haddace. Ya ce malam, da na hau mambarin nan na rufe ido, duk ayar da na sani sai na jawo ta, da mai alaƙa da mara alaƙa, da hadisin da na sani sai da na jawo. Ya ce kuma Allah ya taimake ni ba a fassara. Ya ce da ana fassara to zancen ba zai haɗu ba, saboda ya ɗauko waccar ayar a can, ya ɗauko wani gurin in ya ɗauko sai ya ɗauko gajeriyar sura sai ya dire ta. Da haka ya ce qumu ila salatikum kawai. Ya bugo min ya ce dan Allah malam, duk hudubobin da kake da su, da Allah ga ɗan abin email ɗina, ga wannan a ɗan tura musu malam. Ya ce zan shiga kuma in nemi duk hudubobin malamai. Ka san me? Kawai fa sifarsa kawai aka gani. To masallaci ne Juma'a, iya ganin ka duk yawanci Turawa ne, 'yan America, 'yan Taiwan, 'yan Thailand, 'yan Kazakhstan, 'yan wane ne, 'yan Pakistan, 'yan Indonesia, 'yan waye da sauransu. Ya ce duk sai aka gan shi. Ya ce kuma ya kuskure ya yi irin shigan ustazan nan, ya ɗan yafo irin ɗan ihramin sa ɗin nan. Wallahi tallahi. Ya ce malam, ana zuwa sallar idi ba sai aka ce min kai ne za ka yi mana sallar idi ba, hudubar idi. Ya ce har da mutanen gari suke shigowa. Daga nan ya fara buga malamai waya, ya ce a taimaka masa. Saboda kar ku rena kanku. Wallahi zai iya ɗan chemistry ne kai, ko physics ne kai, ko biology ne kai, ko likita ne kai, ko wani abu sauransu. Wallahi mun san likitoci da yawa. Likita ne yana karatu, yana aiki a ƙasar waje ko yana karatu, wallahi shine limami a estate ɗinsu. Me ya jawo masa? Saboda yana zama a wurin da ake karatun addini. Kuma a haka da kake rena kanka, ɗan wannan ɗin da ka sani fa kai shek ne a wani gurin. Allah so ku kula, ku yi karatu, kar wani ya yadda yana musulmi ya mai da kansa baya. Ku rinka zuwa wata daura ne, wani program ne ake yi, wani wa'azi ne, huɗubar Juma'a ne, zauna ka rinka saurara, rinka downloading ɗinsu kana ji. Baka san ina Allah zai mai da kai ba. Wataƙila a ɗauke ka a ma'aikatar ku, nawa ne za a je a ɗauke ka a ma'aikatar petroleum, duk ma'aikatan 'yan boko ne, sai a ga kai ne Ustaz, a ce ka wuce ka rinka limanci. Ana idar da sallar azhar wani ya zo ya tafka maka wata rikicacciyar tambaya akan addinin musulunci saboda kawai kana limanci. Kuma Allah ya rufa maka asiri, sallar azhar ake da la'asar, magariba, isha'i kowa a gida yake. Ku yi karatu, kar wanda ya rena kanshi. Allah ya ganar da mu. Allah ƙara maka lafiya da fahimta, Allah ya sa albarka ya kuma sa a gama lafiya. Malam, ni ɗalibi ne mai sha'awar yin aikin police, ɗan sanda, don in kawo gyara ga aikin ɗan sanda. A'a, kaga ba fa cewa muka yi aikin nan a ɓace yake ba. Ka nutsu, ni bayani kawai nake yi abin da wasu suke yi. Aikin ɗan sanda abu ne mai kyau kuma suna ƙoƙari, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kar ka zo ka ja mana ofisa ya zo ya tsare ni yanzu a bakin gate ɗin nan, sai mun ji karatun da kai. A suna ƙoƙari, a dai akwai dai masu 'yan matsaloli. Yawwa, ka ce za ka ɗan ba da gudunmowa haka za ka ci. Yawwa, ya ce da Allah wani aikin alheri zan rinƙa yi in dage da shi har Allah ya taimake ni in samu in ci sikirinin ɗin aikin ɗan sandan nan.
Dan Allah malam muna buƙatar addu'a, Allah mai da kai lafiya. Shi kuma wannan kaga bawan Allah abin da yake so kenan, kaga yayi kyakkyawan niyya, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka zama babban yallaɓai na Abuja nan. Eh, Allah baka nasara. Na farko dai alhamdulillah yanzu kana jami'a kana karatu, ai ka hau hanya, kuma ina ma albishirin sun ɗauke ka da takardarka zaka fito da ɗan kauri kaurinka insha Allah. Abu na biyu, duk lokacin da ka gama makaranta, yanzu ka yi haƙuri ka gama makarantar, ka ci gaba da addu'a, kuma ka sa a ranka za ka yi insha Allah. In Allah ya so yadda albarkar addu'an nan ta wannan masallaci, sai ka zama ɗan sanda mai bada gudunmawa da taimako insha Allah. Allah ya sama mana irin ku masu kishin addini waɗanda kuma za su taimaka addinin musulunci idan sun hau kujeru na mulki. Wannan shi Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke saurara daga bakinka, amin. Ni tambaya ta anan shine, a wai idan yayi alwala yana ganin wani farin ruwa yana fitowa daga gabansa, kuma ka ce idan mutum ya ji wani abu kamar haka yana fitowa, to kuma idan mutum ya sallah da shi a haka kawai ya ci gaba, shaiɗan ne. A'a, ba haka na faɗa ba. A'a, ka fahimce ni sosai. Cewa na yi a bayani na, wani lokacin akwai wani shaiɗan da yake sa maka waswasi. In ka yi alwala ka gama kana sallah, sai ka ji kamar wani abu ya ɗigo maka a gabanka. Ɗaya kenan ko? Ko kuma ka ji kamar ka yi tusa, kamar ya ɗigo, kamar ka yi tusa. Kaga kamar ya ɗigo bai ɗigo ba. Idan ka tabbatar bayan ka yi alwala abun ya ɗigo, to alwalarka ta karye, kar ma ka shiga sallah. Kuma in tsautsayi ya sa ka jefa hannunka ka taɓo ka ji jiƙar, kai ka je ka jiyo, me yasa ka sa hannun naka ka jiyo? Ina fatan kana fahimta. Abin da nake so na yi bayani shine, malamai sun ce akwai shaiɗanin da in ka zo sallah kurum aikin sai ya sa maka waswasi. Har na kawo hadisi na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yana sallah a cikin ku ya ji kamar yayi tusa, fala yakhrujanna, kada ya yadda fita daga sallarsa hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ya ji ƙarar tusan ko sai ya ji warin tusan. Kaga anan annabi ya cire ka daga shakka, ya ɗora ka daga yaƙini. Kaga in ka ji ƙarar tusa ƙarara, wannan kan baka buƙatar wata fatawa, lallaba ka fita kawai ka je ka jaddada alwala, ko baka bane? In kuma kai ruku'i ka ji ɗoyi, ko kai sujada ka ji gum, ka ji daga jikinka yake fita, to ka san dai lalle iska ta fita, fita ka je ka sake alwala. Kaga wannan yaƙini ne. Amma kawai kana cikin sallah sai ka ji kamar kayi tusa, a wannan baya karya alwala. Kar ka yadda wannan waswasi ya fidda kai. Asali jama'a, shi shakka baya kore yaƙini. Bari in buga muku misali. La malaman usul fiqh suka ce al yaqinu la yazulu bi shakki, yaqini baya kaucewa da shakka. Yanzu muna da abu guda biyu: kayi alwala, ka shigo masallaci, ka kabbara sallah, kayi alwala, yaqini ne ko? Ai tabbas ka san kayi alwala a can, ai tabbas ka san ka shigo da alwalarka daga hostel ko? Haka ne? To sai kuma kawai kana cikin sallah sai ka ji wa kamar kayi tusa. Yanzu wannan yaƙini ne? Kamar kayi tusa yaƙini ne? A'a. To a ƙa'ida ta usul cewa shakka ba ta da ƙarfin da ta isa ta kore ka daga yaƙini. Duk wanda ya ji yana cikin sallah sai ya ji kamar ya yi tusa, kaga bai yi ba, to bai zai fita daga sallan nan ba sai yaƙini ya zo masa tabbas ya yi tusa. Ka yi alwala sai shaidan ya zo yana ce ma kai ko dai baka da alwalan nan ne, ko dai baka yi alwala, amma kai ka san da alwalarka ka shigo, ko dai ta karye da aka zauna kafin a tada sallah kuna hira, ko dai lokacin da kake nafila ka zauna ana an dan magana kamar ka karye alwala, wannan ko dai baya lalata maka alwala, kurin ka ci gaba da sallarka. Ina fata ana fahimta. Yanzu misali yanda zaka dada ganewa, yanzu ba musulmi ne kai ba, sai wani shedan ya zo a zuciya ya ce kai ko dai ka kafarta, kai hanya ko baka kafarta ba, sai ka fara shakka wai ko ka kafarta ko baka kafarta ba. Me zaka ce? Ban kafirta ba.
Dan ku ban yi abin da ya kafirta ni ba. To haka ake so, al-yaqinu la yazulu bishakki. Amma wanda ya tabbatar ya zubar da wannan ruwa a gabansa kafin ya sallah, alwalarsa riga ta warware, ba a yin sallah da wannan zubar da ruwa. Kuma akwai shedan da yake jan hatta duburan mutum, gashin dubura sai ya dan fusga, sai ka ji kamar ta yi motsi. Motsin dubura ma ba dalilin tusa ta fito ba ne, sai ka ji ƙara ko ka ji wari. Kaga an sauƙaƙa mana abubuwa da yawa. Har na kawo muku isar wannan hadisin, na kawo muku isar wani magabaci cikin salaf. Shi kullum idan ya tashi zai sallah, sai shaidan ya rinka kawo mai waswasi, yana miƙewa sai ya ai kamar fitsari ya dan ɗigo, kamar jiƙa, sai ji ma wandansa kamar jiƙa. To da ya gane shaidan ne yake masa wasa da hankali, idan yayi alwala kullum yana gama alwala sai ya ɗauki butar ruwa guda sai ya zube a gabansa a jikin wandon gaba ɗaya, ya jiƙe shi sharkaf. In ya kabbara sallah yana sallarsa, sai shaidan sai ya ce masa alamar fitsari ya ɗan ɗiga, sai ya ce a'a, wannan ruwan ne da na jiƙa wando na shine. To kaga yanzu me ya ɗora kansa akan yaƙini, duk abin da bai fito fili ƙarara ba to ba a aiki da shi. Ina fatan kuna fahimta. To Allah ya ganar da mu. Me hukuncin masu amfani da tsohuwar makabarta su gina masallaci ko islamiyya? Tsohuwar makabartar da ta kai shekaru 40 kamar yadda malaman fiqh suka ba da fatawa, za a iya rushe ta, a kwashe ta, a yi amfani da ƙasar gurin. Ita kanta ma makabartar yanzu, makabarta da take bata cika bata shekara 40 ɗin ba, in larura ta sa ana so a gina wani abu a wurin, to abin da za a yi sai gwamnati ta ba da dama sai a kwashe kaburrukan da gawawwakin gaba ɗaya. Kowane kabari a tone a zuba a buhu, a tone a zuba a buhu, a tone a zuba a buhu, a ɗauki ƙwararru masu aikin makabarta su kwashe ta tas, a je a toni wani guri a sake zuba su a can. To kaga yanzu gurin ya zama empty, ba sunansa makabarta ba. Me yasa aka ce da shi makabarta? Saboda akwai matattu a kwance. To yanzu babu, sai a gina masallaci ko sai a gina makabarta. Amma da kaburrukan mutane da ƙasusuwan mutane a ciki, a zo ana gina masallaci ko islamiyya, bai halatta ba. Wannan haramun ne, kuma keta doka da alfarmar ɗan adam ne bayan ya mutu. Kuma shari'a ta ce mu mutunta ɗan adam ko da yana kwance a cikin kabarinsa. To za mu dakata anan, sauran tambayoyin sai sati mai zuwa zan ƙarasa su insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.